Na gaya muku na ce ƙasar Iran kar ta yarda da Amerika da take neman sulhu. Wani shiri Amerika take wa ƙasar Iran. Shiri Amerika take wa ƙasar Iran. Amerika ta shirya cewa za ta turo 82nd Airborne Division, 1082nd Airborne Division. Wasu sojoji ne wanda ake su elite soldiers, suna infantry division. Aikinsu shine su yaƙi ƙasa. Za su turo su Gabas ta Tsakiya, 1082nd Airborne Division. Ana kiransu elite soldiers. Aikinsu shine yaƙa, invading na ƙasa. Sannan kuma Amerika a yanzu haka ta already expeditionary and sailor soldiers submarines an turo su sun kai 9000. Sojojin ruwa ne. Expeditionary submarines sojojin ruwa ne wanda aikinsu su ma suna yaƙi ne. Suna zuwa su ƙwace bases na sojoji, sansanin soja na sojoji, su yaƙi ƙasa. Su ne wanda aka turo su a Venezuela. Sailors kuma su ne wanda suke raka oil tanker. Waton ƙasan Amerika suna so su ƙwace wannan island na ƙasan Iran wanda Iran take amfani da shi wurin sai da mai ɗinta. Suna so su ƙwace saboda su rage ƙarfin ƙasan Iran yadda za su yaƙi ƙasan Iran. Na gaya muku na ce suna neman sulhu, suna shiri nan, suna shiryawa yadda za su yaƙi ƙasan Iran. Iran kuma sun gano, shi yasa Iran suka ce Amerika suna tattaunawa da kansu ne, amma su ba sa tattaunawa da ƙasan Amerika. Amerika sun ce ƙasan Iran ta yarda da ƙudurinsu guda 15. Iran ta ce ƙarya ne, ba ta tattauna da su ba, ba tattaunawa da su. Wallahi greatest mistake da Iran za ta ƙara yi shine tattaunawa da wayannan mayaudara. Mayaudara ne, kuna tattaunawa suna shiri, sabon shirin yadda za su yaƙe ku. Yanzu kun ga suna da expeditionary submarines da sailors guda 9,000. Gashi za su turo 82 second Airborne Division, za su turo su Gabas ta Tsakiya wanda sun kai 1,000, wanda General Commanding Officer Brydon yake shi yake wakiltan wannan sojoji ɗin. Za su turo su Gabas ta Tsakiya. Bari in gaya muku wani abu. An gano Amerika. Amerika abin da suke idan sun ce muku sulhu, sun ce muku sassauci, suna neman a zauna da ku a yi zama. Abin da Amerika ta nema ƙasan Iran ba za ta yadda ba. A cikin abubuwa guda 15 ta yadda za ta cire takunkumi wa ƙasan Iran, sannan kuma ta yadda duk wani takunkumi za ta cire wa ƙasan Iran. Amma Iran ta yi diluting ɗin nuclear uranium, that is uranium ɗinta ta yi diluting ɗin shi, ta narkar da, kuma bayan ta narkar da shi ko kuma uranium ɗinta ta ɗauko uranium ɗin ta bata, kuma za a yi supervision, wato nuclear watchdog na United Nations in Director General Rafael Mariano Grossi zai zo ya supervision, zai zo ya bincike, ya duba cewa lalle ƙasan Iran yanzu ba su da wannan nuclear uranium ɗin, ba su da shi. Sai ya duba ya ga 60% nashi ya yi diluting kafin su yadda, sai an duba an yi check. Bari in gaya muku, the greatest mistake da ƙasan Iran za su yi shine su yadda wannan nuclear uranium ɗinsu, uranium enriched ɗin nan, a narkar da shi ko kuma su ɗauka su ba Amerika. Suna ɗauka ko suna narkarwa, Amerika za su yi fata-fata da ƙasan Iran, za su yaƙi ƙasan Iran, za su ɗora wanda suke so. Abin da suka yi wa Gaddafi kenan. Iran suna da wayo, ba za su taɓa yadda da wannan kuskuren da suka yi ba, ba su taɓa yadda ba nake gaya muku. Wayannan mutanen duk barazanar da suke na tura sojoji Gabas da Tsakiya, a'a, expeditionary and kuma sailor soldiers submarine da suke turowa da kuma 82 second Airborne Division da suke turowa, wannan ba zai tsorata ƙasan Iran ta janye ƙudurinta na ƙoƙarin mallakar makamashin nukiliya ba, zai taɓa ba. Saboda Iran sun ce sun shirya wannan yaƙi for over 25 years, sun yi shiri wa wannan yaƙi, sun san cewa ranar makamanci kamar yau ko kuma makamanci kamar haka zai zo. So sun shirya wannan yaƙi, sun yadda su mutu a cikin aminci, a cikin ɗagawa, a cikin daraja, da kuma su surrender a cikin wulaƙanci. Wannan ba tarihinsu ba ne, kuma ba za su taɓa yin wannan ba. Bari in gaya muku wani abu, wayannan mutanen ba su da amana, mayaudara ne. Idan kun ga sun ce sun ɗaga ƙafa, ba wai sun ɗaga ƙafa ba ne, suna shiri ne, sabon shiri suke yi. Kun ji abin da Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa zai kai hari a stockpile arsenal na ƙasar Iran inda suke ajiye rumbun makamai, zai kai hari yau ko gobe zai rusa shi. Bismillah, bismillah, Idan ka yi wannan, za ka yi kuskuren da baka taɓa yin shi ba. Ƙasan Iran sai sun yi laga-laga da nuclear site ɗinka na Dimona, sai sun yi laga, sai ya zama na cewa ƙasan Isra'ila ba su da nuclear weapons ko ƙwaya ɗaya. Ka yi wannan kuskuren ka ga abin da zai faru. So wannan shine abin da Amerika suke yi. Amerika sun ce za su ciro 82 Second Division Airborne sojoji wanda Brigadier General Brydon yake jagoranta. Sojoji ne wanda aikinsu dai as elite force, special force, infantry ne wanda suke yaƙan ƙasa, da su aka yi amfani da shi a Venezuela. Sannan kuma expeditionary and solo submarine already su 9,000 ne, su ma suna nan za su shigo Gabas Tsakiya, sojojin ruwa. So muna musu maraba da zuwa, za a yi gawawwaki, za a mai da su Amerika insha Allah.